Cincida ta ba ku tallafa mata da shawarwari, maimakon wasu za su ce kamar irin adawa haka?
Ba adawa, adawa kuma dole ne, adawa farilla ne in ba a gaskiya, kuma shawarwari muna badawa. Yau shekara nawa muna ba President Muhammadu Buhari shawara, amma ya da jama'a. Kuma wannan gwamnatin ba ta dalilin da za ta ce wai ba ta san komi ba. Wannan gwamnatin APC ce wadda suka gada daga President Muhammadu Buhari, sun san komi. President Bola Ahmed Tinubu yana cikin waɗanda suka yi APC, yana cikin duk ministocin shi suna cikin gwamnatin President Muhammadu Buhari. So ba za su ce mana ba su san abin da suka gada ba. Saboda haka bacin da aka gani yanzu duk bacin gwamnatin APC ce. Kuma kasu kawo mana dalili su ce a ba su uzuri, a ba su menene. Yau shekara 10, shekara 8 ana ba President Muhammadu Buhari uzuri, ga yadda ya ban mana ƙasar. Suna son su ma a ƙara ba su uzuri bayan mutane duk sun mutu sun zai kabari. Mutane da yawa suna mutuwa don ba su da abincin da za su ci. Ni na sani, ganau ne wai ba jiyau ba. Asibiti da yawa yanzu yara marasa yara wanda da ganin su yunwa, kwashe da marasmus da yawa a cikin asibiti. Mazaje suna gudu su bar iyalinsu don babu abin da za su ciyar da iyali. Ka je jama'a ka gani, wallahi tallahi sai a kwana da kwanaki ba a aza sanwa ba.
To amma idan matsalar tsaro ta yi sauƙi, Farfesa, wani zai ce ai ya kamata wannan ya zama uzuri, tunda yanzu kana cewa mutane suna gudu ne saboda yunwa, amma ba gudu suke saboda rashin tsaro ba.
A'a, in jiwa da yawa ƙauyuka, wato mu da ke cikin birni kamar muna cikin wata rayuwa ce daban da mutane da ke ƙauyuka. Ƙauyukanmu da yawa daga Zamfara har Katsina har Sokoto har Borno har Yobe, duka 'yan ta'addan nan suke mallakar ƙasar. Har Naija, manoma ba za su iya zuwa gona ba sai sun biya su haraji. In ma sun gama gonan ba za su iya zuwa su yi girbi ko su kwashe kayan girbin su sai sun biya 'yan ta'addan nan haraji. Saboda haka in mutane ba su je gona ba don rashin tsaro, abinci dole ya tsada. Kuma mutane da ke cikin gari babu abincin, mutum magidaci da bai da abincin da zai ciyar da iyalin shi, sai kaga mutane na gudu suna barin mata da 'ya'ya.
Amma kuma ka yi zargin cewa kamar 'yan bindiga ne suke da iko da waɗannan jihohin da ka ayyana, amma a waɗannan jihohin akwai gwamnoni waɗanda su ne hadiman tsaro, manyan wato ofisoshi na tsaro a jihohinsu, sannan kuma akwai rundunoni na sojoji da sauran jami'an tsaro da gwamnatin Bola Tinubu ta tura. A duk wannan bai isa alamun cewa akwai gwamnati a ƙasa ba a waɗannan jihohi?
Gwamnati, wato in ka duba kundin tsarin mulki na Najeriya, aikin gwamnati ɗaya ko biyu ne: ta kare jama'a da dukiyarsu da mutuncinsu. In gwamnati ba ta yi wa'annan abubuwan ba, ba gwamnati ba ce, kuma ba ta da wani amfanin da za a kira ta gwamnati. Mutane na cikin matsala, yawancin ƙananan hukumomi ana ɗarɗar dan mutane dan 'yan bindigan nan. Da 'yan bindigan nan duka daga Katsina har Kaduna har Zamfara har Kebbi har Niger. Wato ana nan Abuja sai sharholiya kawai ake, ba a san wahalar da jama'a ke ciki ba. Rashin tsaro har yanzu yana nan, jama'a suna cikin yunwa don mutane ba su iya zuwa gona. 'Yan ta'addan nan sun addabe su, jama'a ba su iya zuwa gona, babu abin da jama'a za su iya yi. Saboda haka wai in akwai gwamna, gwamna me yake? In akwai shugaban ƙasa, shugaban ƙasa me kake? Ba kai abin da tsarin mulki, kundin tsarin mulki ya ce ka yi wa, ka tsare mutane. Saboda haka akwai matsala, tsaro akwai matsala sosai.
Farfesa, idan ka ce akwai matsala, kamar to a baya-bayan nan gwamnati ta yi wani sabon yunkuri da har ma da ministan ilimi shi ma na ga wata tattaunawa da yake cewa sun yi hoɓɓasa wurin kare wato ɗalibai a manyan jami'o'i. Ya za ka bayyana wannan yadda halin da karatun manyan jami'o'i ke ciki?
Wannan duk magana ce ta mutanen gwamnati. Kwanakin nan aka je aka ɗauke 'yan mata 24 a jami'ar tarayya a Gusau. Sannan shekaran jiya suka sake zuwa suka ɗauke yara guda huɗu.
Eh, sojoji sun je sun anso yaran nan guda huɗu. Amma wannan makarantar ta gwamnatin tarayya ta Gusau, harin da aka kai musu jiya na huɗu kenan. Sai kai ta mamaki. Ina gwamnati, ina gwamna, ina soja, ina ɗan sanda, ina 'yan civil defense? Muna tura 'ya'yanmu makaranta don ba 'ya'yanmu ba ne, ba mu tura a kare su. Balle jiha irin ta Zamfara wanda tana da matsalar tsaro, balle jiha ta Zamfara wanda an taɓa ɗauke yara wurin 300, fiye da 300 a makarantar nan ta Jangebe. Kuma a wannan makarantar wanda an taɓa ɗauke yara wurin mutane sau uku ko sau. Kuma yaran matan nan da aka ɗauke 24, har yanzu ba mu ji komi ba daga gwamnati. Ina suke? Bayan wannan kuma sai suka je Katsina, maka jami'ar tarayya ta Katsina Dutsin Ma, suka sake ɗauke wasu 'yan mata. Saboda haka yanzu tashin hankalin shine mun samu lokaci, tsawon lokaci wurin shekara 2 tun sadda aka ɗauke yaran nan na birnin Yawuri. Shekara 2 babu shiru. Amma yanzu kuma duk wannan abin ya fara zuwa, ɗauke yara daga jami'a ta tarayya. Wannan lokacin ne aka fara zuwa jami'ar tarayya, aka ɗauke a Gusau, aka je Dutsin Ma, kuma har ma lafiya sun je wani
polytechnic. Ko? To, Farfesa, ka yi maganar jihar Zamfara. A jihar Zamfara nan akwai gwamna wanda yake ta kai kawo wurin samar da tsaro. Bacin haka kuma akwai ministan tsaro wanda ya fito daga wannan jiha. Dukkansu sun haɗa, a iya cewa kowannensu yana ƙoƙarinsa wurin tsare wannan jiha tasu. Anya ba a iya cewa ma ko ba ma shi shugaban ƙasa ba, waɗannan mutane biyu da ministan tsaro da kuma gwamnan jiha, kowanne yana ba da gudunmawarsa wurin tsare jihar ta Zamfara?
Abin da ya kamata kenan, abin da ya kamata kenan. Shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu ya ce shi bai san harkar taɓarɓarewar tsaro na arewa ba. Ya ɗauki manya-manyan hukumomi na tsaro ya ba 'yan arewa, daga babban soja, babban dakarun soja, General Christopher Musa, ɗan Kaduna ne inda akwai matsalar tsaro. Babban ministan tsaro, Gwamnan Badaru, ɗan Jigawa ne. Sannan ƙaramin ministan tsaro, Gwamnan Matawalle, daga Zamfara yake. Sannan NSA, mai ba shugaban ƙasa shawara a kan tsaro, ɗan Adamawa ne. So duk 'yan arewa ne ya ɗauka ya ba. Amma ya ɗauka ya ba ɗan Zamfara ministan tsaro. Za ka yi zaton cewa tsakanin shi da gwamna za a zauna a aiki, a samu maslaha, a samu cewa duk wannan tashin tashina a Zamfara ya tsaya. Amma abin da muke ji na tashin hankali, kuma na sha magana cewa tsakanin wannan ƙaramin minista, gwamna Matawalle, da gwamnan yanzu, don gwamnan yanzu ne fatin su daban, gwamnan yanzu dan PDP, gwamnan Matawalle dan APC, shine ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro. Gwamna ya kada shi, to tsakanin su ba a samun jituwa. To in ba su yi aiki ba tsakanin su, ina za a samu zaman lafiya? Abinda na ce, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kira su duka da duk 'yan siyasan nan na Zamfara, don duk siyasa ce ta kawo rashin tsaro a Zamfara. Ya yi masu magana, ya gwada fushin shi, ya ce dole su zauna su je su yi aiki tare, kuma yaran nan na Gusau a fito da su. Za a iya, don duk sun san ko su waye suka ɗauke su, kuma sun san inda suke. Saboda haka suna kawo siyasa a cikin wannan harkar tsaro, kuma abin da take wayanda take shafa al'ummar jama'a da talakawa da yaran talakawa da ake aikawa makaranta. Saboda haka ba su yi ma mutane adalci ba. Ya kamata su yadda siyasa wuri ɗaya, su zauna su yi aiki su yadda za a fito da yaran nan.
Farfesa, to kamar idan ka zargi su waɗannan shugabanni, ƙaramin ministan tsaro da kuma gwamnan jihar Zamfara, da kai zargin suna kai ruwa rana tsakaninsu kuma suna barin tsaro yana lalacewa. Wani zai ce kowannensu yana ƙoƙarinsa. Kawo yanzu kenan ba su yi wani abu da ya kamata ku masu sharhi ku yaba musu ba kenan?
Ai ba wani sharhi ba ne, ni Zamfaran nan ne makaranta tun ina makarantar secondary school, kuma mun je dajin Zamfara da Sheikh Ahmed Gumi, cikin dazuzzukan da muka shiga na jihohi takwas. Saboda haka ba zama kawai muke sharhi ba, mun ga yadda Zamfara take lokacin mu.
Mun ga taɓarɓarewar tsaro na Zamfara.